سيدنا ونبينا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Hajji Abuwa. A kuma mune wa dukkanin shauran 'yan uwa barka da zuwa, kamar yadda mai gabatarwa wato ya yi musu barka da zuwa. Kamar yadda aka ji sanarwa, duk da ta zo a ƙurace, shi yasa ma ba a fara zaman da wuri ba, wanda da an so a fara zaman ba da salatul maghrib, to amma kuma abin da Allah ta'ala ya so ya tsara shi bayi suke aiwatarwa. To kamar yadda aka sani, wannan zama wato kamar jan hankali ne da kuma yin raddi ga wa'yansu maganganu da muka ji su a jiya zuwa wayewar garin yau, wanda ni dai gaskiya babu abin da ya tayan min da hankali a ciki irin kalmar kafirci da aka jinginawa 'yan ɗariƙar Tijjaniya, wanda kuma idan an kula a cikin wato zaman da aka yi na wato kamar in an kula a zaman da aka yi na gidan Alhaji Ubalida, akwai wata kalma da aka faɗa cewa waɗanda suke bin manhaji irin na yin izala suna kafirta mutane, kuma suna ƙyale, wato suna kafirta ahlul islam har ma su karkashe su, kuma su ƙyale waɗanda suke kafirai, waɗanda suke sun fita daga ma addinin gabaki ɗaya. To abinda za mu tattauna a cikin wannan zama, za mu tattauna akan abin da ya faru. Akwai Malam Lawan Triumph da shi da wato ko almajiransa ne ko abokansa ne, ni ban san ma dai yadda zan kirawo su ba, suka haɗu suka yi wani zama, wanda zaman nan wai sunansa raddi ga abin da malamanmu na ɗariƙar Tijjaniya suka gabatar a kan abin da ya shafi wato ƙoƙarin jawo hankalin al'umma cewa a zauna lafiya. Irin wannan fitintunu da suke faruwa bai kamata a ce sun ci gaba da faruwa ba. To duk da an bani takaitaccen lokaci, an ce zan yi mintuna ne guda 25, zan tafi kai tsaye. Da farko zan fara da kalma ta farko wadda shi malamin ya amfani da ita kan cewa duk wani ɗan Tijjaniya kafiri ne. To amma kuma daga baya sai zo ya ce ba kowa ne a cikin 'yan Tijjaniya kafirai ba. To abin da muke so mu gaya 'yan uwa shine, ita dai ɗariƙar Tijjaniya ɗariƙa ce daga cikin ɗariƙun sufaye. Su kuma sufayen nan suna masala wata makaranta ne da ake cewa wato Madarisatit Tasawuf. Madarisatit Tasawuf kuma wato tana ƙarƙashin makarantar Ihsan. Idan aka ce Ihsan, ɗaya ne daga cikin wato ɓangarorin addinin Musulunci guda uku. Addinin Musulunci, kamar yadda Ibn Taimiyya a cikin wannan littafin nasa Al'iman ya tabbatar da cewa addinin Musulunci yana da makarantu guda uku. A cikin shafinsa na 302 a fasali na 23 yana tattaunawa akan hadisi su'alin Nabi sallallahu alaihi wasallama anil Islami wal imani wal ihsan. To a ƙarƙashin wannan babin, Ibn Taimiyya ya tabbatar da abin da malamai da yawa kafin shi suka tabbatar, sannan kuma bayan shi ma malaman Musulunci sun tabbatar da wannan, cewa addinin Musulunci yana da makaranta guda uku. Makaranta ta farko ita ce Madarisatul Islam, shine hadisin Jibrilu da ya zo ya tambaya Annabi sallama, wanda shine hadisi na biyu a cikin Arba'unan Nawawi, hadisin Sayyidina Umar, Allah ya kara mishi yadda, wanda mashahuri ne, yara duk an haddace shi a islamiyu. Jibril Alayhi salam ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, akbirni anil Islam. Kuma mala'ika Jibril yau manzon Allah sallama bayani. Sannan ya masa tambaya, fa akbirni anil iman, nan ma ya bashi amsa. To sai ya tsallaka wannan makaranta da za mu yi magana a kai, shine fa akbirni anil ihsan, ya bashi amsa da al ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Malaman musulunci gaba ɗaya in ka kasa su gida uku, zaka ga irin su Imam Malik, su al-Imam Shafi'i, su al-Imam Abu Hanifa, su al-Imam Ahmad bin Hanbal suna masala makarantar Islam ne, duk da suna da ruwa da tsaki a madrasatul iman. Akwai aqwal ɗinsu a cikin abin da ya shafi aƙida. Amma a inda suka fi taka rawar gani, inda kuma suka shahara, shine madrasatul Islam wajen ahkam na tsarki, sallah, zakka, azumi, haji da shauran mu'amalat. Idan ka tafi makaranta ta biyu, ita ce madrasatul iman. Wannan madarisa ta iman shine irin su al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, su al-Imamu Maturidi, da irin su al-Imamu al-Baqillani da shauran manyan malaman Ahlus sunna wal jama'a suka taka rawa a kai wajen bayanin imani da Allah da manzanninsa da littattafai da ranar ƙarshe da imani da ƙaddara da ahwal waɗanda suka shafi yawmil qiyama, wanda suka ake cewa sam'iyat. To idan ka tafi makaranta ta uku, ita ce madrasatut tasawuf, inda su al-Imamu Junaidu al-Baghdadi, tun da kan su al-Imamu Hassan al-Basri har ka taho kan abin da ya tike ga su Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu zuwa su kan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To wannan makarantar ita ce madrasatul isan. Ita kuma tana tsarkake zuciya ne, tana ɗora mutum akan yanda zai zama an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To a wannan matakin ita ɗariƙar Tijjaniya tana cikin wannan gidan na uku. Da haka maganar kafirta ɗariƙar Tijjaniya wannan saɓa wa ƙa'ida ce ta ilimi, saɓa wa abin da aka sani ne a ilimance. Duk wani wanda kaga ya ɗauko ta magana yana jingina cewa duk 'yan ɗariƙar Tijjaniya kafirai ne, to wannan hadisin zai aiki a kansa, ko dai kalmar ta koma kansa ko ta tsaya akan wanda ya faɗa. Amma alu ɗariƙar Tijjaniya ta abin da kowa ya sani tambarinsu shine la ilaha illallah. To da me ake shiga addinin musulunci? In aka zo aka ce 'yan Tijjaniya kafirai ne, to yau mai la ilaha illallah ya zama kafiri, to waye zai zama musulmi kenan? Da haka idan adalci za a yi na ilimi, sai dai a ruguje madrasatut tasawuf gaba ɗaya, sai Tijjaniya ta bi su. Amma idan muka kalli wannan littafin na Ibn al-Qayyim al-Jauzi, wato littafin Madarijus Salikin, yanda suka ce a dinga ɗaga musu littafi, kuma shi wannan littafin kamar wani abin mamaki da na ji a cikin wannan zama nasu, suna cewa wai duk littattafansu sun gama karanta su. Yanzu wannan littafin Al'iman kun taɓa sa kun karanta mutane abin da Ibn Taimiyya ya faɗa a ciki game da imani? Sannan wannan littafin Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim al-Jauzi kun taɓa sa shi a makarantar ku? Mun ji wani malami yanzu halifanmu na ɗariƙar Tijjaniya shi ya sa littafin yana karanta tsunzurutun sufanci a ciki. Na kaga idan mutum ya zo ya ruguje makarantar sufanci, wanda Tijjaniya ɗaya ce daga cikin wasu wato far'i na wannan madarisa ta tasawuf, to idan ya ruguje tasawuf sai a ƙalubalance shi da abin da su Ibn al-Qayyim suka tabbatar, misalin irin wannan littafi ɗin. A kamar yadda wato shi Ibn al-Qayyim a cikin wannan littafin a shafinsa na 841 ya yi manzila ta al-ilham wal ifham wal wahayu wat tahdis wal ru'ya as-sadiqa, wanda waɗanda suka zo suna wannan zaman gaba ɗaya wallahi na san ban san wannan littafin ba. Idan kuma sun san shi, to su zauna su ma su ɗauko shi su karantar da abin da yake cikin littafin, a yi muƙaranarsa da Jawahirul Ma'ani, a ji abubuwan da aka zuba na tasawufi a cikin wannan littafin, babu shi a cikin wannan littafin ne. Abubuwa da yawa wato rashin adalcin da ɗaliban ilimi suke wa kansu. Idan mutum ya zo ya zauna kawai sai idan sai rufe, baya kallon komai, kamar wata magana da ita ma Zan gangara kanta a gurguje, maganar da shi lawanye akan maganar ɓoye ilimi. Akwai wasu wato maganganu da suka bani dariya, cewa akwai wasu littattafai da ake ɓoyewa ba a karantawa, akwai wasu ilimai waɗanda ba a faɗarsu. To yanzu bari mu tambayi al'imamul Bukhari a cikin Kitabul Ilmi i gaya mana akwai wani ɓangare na ilimi da ake ɓoyewa, ko ku kowane ilimi zuwa ake a tereren bankaɗa da shi a kasuwa. A cikin Kitabul Ilmi, al'imamul Bukhari, Allah ya ji kanshi da rahama, ya yi babi, wannan babin ya sa masa suna ma da wato ɓoye ilimin ma gaba ɗaya. Ya kawo hadisi na Sayyidina Ali, hadisi wanda yake sahihi a cikin wannan jami'i mai albarka a
Allah. من خص بالعلم قوما.
Na'am.
قوم.
Wato a cikin wannan babi wato ya yi babi mai suna wanda yake ɓanci wa'insu mutane, man khassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata Allah ya fahamu, shafi na 272 a cikin Fathul Bari, 272. Ashe ga shaidan ma na sata, mujalladi na ɗaya ne, babi na 149, hadisi na 127, hadisin Ubaidullahi bin Musa, wanda shi Ubaidullahi dan Musa ya rawaito shi ne daga Ma'aruf bin Karrabuzi, daga Abi Tufail, daga Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda. Imamu Ali alayhi salam yake cewa haddisun nasa bima ya'rifuna, ku yi magana da mutane da abin da suka sani. Atuhibbuna an yukazziba Allahu wa rasuluhu, shin kuna so ne a ƙaryata Allah da manzansa? Idan kun faɗi magana wadda take tabbatacciya a cikin ilimi, sai a zuwa ce ƙarya ne. Wannan me yake nuna mana? Yana nuna ashe akwai ilimin da za a keɓanci wasu, wasu kuma ba za a gaya musu ba, saboda iliminsu da haskensu bai kai su fahimci wannan ilimin ba. Kamar abin da Ibn al-Qayyim a cikin wannan littafin da muka ɗaga, Madarijus Salikin, ya faɗi cewa Ibn Taymiyya yana gaya musu cewa sufaye suna da wasu maganganu da ahwal wanda idan ba cikinsu ka shiga ba, ba za ka iya gane abin da suke faɗa ba, ba za ka iya gane abin da suke cewa ba. Za su iya faɗar magana a zahirinta ka ji uwa kafirci ne, amma idan suka yi maka bayani kuma sai ka ji ashe maganar tana nan a cikin shari'a kuma. To a sharhin wannan hadisin da muka faɗa, al-Imam wato Ibnu Hajarin al-Asqalani rahmatullahi ta'ala alaihi, bayan ya kawo wato ƙaulu haddisun nasa bima ya arifuna, wato bayan ya ɗanyi wata magana wadda take da bambancin nusak na shi wato Sayul Bukhari ɗin, ya ce wato a cikin wannan hadisin da ya ce bima ya arifuna ay yafhamuna, ana nufin a gaya musu abin da suka gane. Adamu bin Abi Iyasin a cikin Kitabul Ilmi nasa, daga Abdullahi dan Dawud, daga dai wato shi Ma'aruf bin Kharrabuzin ɗin can, a ƙarshensa ya ce wa da umma yankiruna, ku bar abin da mutane suke inkari. Ashe abin da bayin Allah nan suke yi ashe tabbatacce ne a cikin littattafan sunna, ba abu ne wanda yake bako za a ce kawai a zo kowane ilimi in dai gaskiya ne a bayyana shi mana kowa ya sani. Ai ka bari sai ka yi ibada ka bauta wa Allah, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin wannan Madarijus Salikin din. Zan so dan Allah dan Annabi wannan bawan Allah ya ɗau wannan littafin shi ma ya sa shi a masallacinsa idan ga karantar da mutane wannan littafin, in dai gaskiya ne. Ya ce wai sun gama da littattafansu sannan sun dawo littattafanmu. Littattafan nan na ɗariƙar Tijjaniya, duk wanda yake harkar social media ya san ba wanda ba a karantawa.
Kashiful Ilbasi gashi mun to da shi, shi ma an karanta shi. Jawahirul Ma'ani ana nan ana karanta shi. Duk wanda ya sani, wannan shine adalci. To a cikin wannan sharhi da Ibnu Hajarin yake yi wa wannan hadisi, ku je ku duba, ɗaliban ilimi za su gani ba kowane ilimi ake bayyanawa ba. Don haka abin da kuka faɗa cewa wai abin da ake yi na bayyana ilimi ƙarya ne. Wannan aya da kuka ja, wato rashin sanin usulul fiqi shi yake cutar su. Wannan aya amma ce, amma akwai takasisinta, shine da irin wannan. In an zo an samu nassi yayi dilaƙin abu, to ana samun inda ake masa taƙayyudi ko ya zama muƙayyad a wani gurin. Kamar irin wannan can ayoyi da suka yi bayanin a bayyana, to sai sunna ta zo ta mana bayanin cewa ba komai ake bayyanawa ba. Sannan a gurguje, ba wannan hadisin ba ne kawai a wannan babun. Akwai hadisin da al-Imam al-Bukhari ya kawo shi ta kan Abdurrahman bin al-Mubarak daga Hammadu dan Zaid daga Ayub da Yunus daga Hassan daga Ahnaf dan Qais ya ce zahabtu li ansur hadha ar-rajul, na tafi, wato afwan, na tafi shaidar ce ta koma kan wani hadisin na 128 wanda yake cewa haddasna Ishaq bin Ibrahim haddasna Mu'az bin Hisham qala haddasani abi an Qatada qala qala Anas bin Malik anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama wa Mu'az radifuhu ala ar-rahal. Ice sayyidina Anas dan Malik, Allah ya kara mishi yadda, a halin sayyidina Mu'az dan Jabal, wato annabi sallama ya kuturta shi akan wannan abin hawa nasa. Qala ya ce ya Mu'az, qala labbaika ya Rasulullah wa sa'adaik. Qala ya Mu'az, qala labbaika ya Rasulullah wa sa'adaik salasan. Sai da annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira Mu'az har so uku yana amsa masa. Qala ya ce ma min ahadin, babu wani mutum ɗaya ya shahadu Allah ilaha illallah, da ya shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullahi sidqan min qalbihi, yana mai gasgata hakan daga zuciyarsa, illa harramahu Allahu ala nari, face Allah ya haramta shi a bisa wuta. Kala ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ala ukbiru bihin nasa, shin bana je na ba mutane labarin wannan ba, fayastabshiru, dan su yi farin ciki da wannan bushara taka? Kala izan yattakilu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce a yayin na ai sai su dogara da wannan magana su daina aiki kuma na ƙoƙarin samun rahama Allah. Wa akhbara biya Mu'az inda mauti ta'assuman. Mu'azu dan Jabal ya ba da labarin ta ne sanda zai mutu don gudun kada ya saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga ashe kenan idan muka kalli wannan hadisin za mu ga annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya ba da wasu ilmai, amma ya faɗi ba a kai lokacin da za a bayyana su ba. Na haka Mu'azu sai da ya ga lokacin bayyana su yayi sannan ya bayyana su. Wannan hadisin ba shi kadai ba ne, akwai wani ɗaliban ilimi sa duba kuma su je su duba sharhohin malamai game da wannan hadisin don su san abin da wayannan bayan Allah suka zauna suka faɗa a wannan nukudar ƙarya ne, shaci faɗi ne, ba gaskiya ba ne. To wannan kenan. Sai nukuda ta gaba a gurguje, akwai wani daga cikinsu da ya ɗauko maganganu yana yi game da Salatul Fati. To ai ni bashi nake binka. Mutumin da ya zo social media ya yi ƙarya, ya yi rantsuwa da Allah da shi da wani ɗan gidan malami a nan jihar Kano, suka shiga social media suka yi ƙarya akan maulanmu Halifa Maɗatai cewa wai mas'alar haɗa jam'in idan Juma'a ta haɗu da Idi, wai suna rantsuwa da Allah Maulana Halifa bai san mas'alar ba, wai yanzu za su biya masa. Na je na ɗauko littafin malam sama da shekara nawa ya rubuta littafi, mas'alar tana ciki, ya fakkinta ya gama tattauna akan matsalar. Na karanta musu, na ce su dawo su kafara wannan rantsuwa da suka yi, kuma su gaya duniya cewa abin da suka faɗa ƙarya suka yi, sharri suka yi masa, ba su ƙara dawowa ba. To ai saboda ba sunna suke yi ba, magana ce ta kawai a zo waɗanda suke su gaskiya suke nema a cikin sunnar, sai a zo a yi musu kura da fata akuya. Wallahi azim na yi imani akwai mutanen da suke bin waɗannan mutanen, su sunna suke nema, gaskiya suke nema, sun ɗauka a gurinsu take. To dole irin waɗannan ka yi musu uzuri, amma da sun san manhajin inda zai kai su, na yi imani da guduwa za su burbura su, za a zo ai za a nuna musu kamar abin ilimi ne, gaskiya ne, Za a yi ta ja maka ayoyin Alkur'ani, a yi ta ja maka hadisi, amma idan ka koma kuma gundarin ilimin da ayoyin suke bayyanawa, sai ga ya saba da abin da suke kira zuwa gare shi. Ya yi magana, ya ɗauko Jawahirul Ma'ani, ya karanta maganar Salatul Fati, cewa Maulan Musho Tijjani radiyallahu anhu ya ce Salatul Fati wai daga Allah take kai tsaye, kuma ya ce zancen Allah ce. To wannan littafin Al-Ifadat Ahmadiyya Limuridi Sa'adatul Abadiyya, gashi shi ma mun haska shi. Su je su ɗauko shi, shi ma su karanta muku abin da yake ciki. Shi wannan littafin yana bayani ne akan ƙarerayin da aka yi wa Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu da kuma fakkin abubuwan da ba a gane ba masu iskali ya bayani. Sannan kuma littafi ne da ya ƙara tabbatar da cewa sai Bashir ai na ka gani. To ga abin da malamin yake cewa a taƙaice, ya ce bi haza ya zaharu laka, da wannan ne zai bayyana gare ka wajahu ma qila fi nisbati Salatil Fati, cikin abin da aka nisabta na Salatul Fati ila al-hadratil ilahiyya, zuwa ga halarar Ubangiji, wa lafazu Sheikh Saidi Ahmad Tijani fil Jawahir, da kuma lafazin da aka ɗauko na shugabanmu Ahmad Tijani a cikin Jawahirul Ma'ani, anna min hadratil gaibi. Wannan lafazin ya karanta shi a nan gurin. To bari ka ji, ya ce wa man za'ama anna shaykh radiyallahu anhu qala, wanda ya faɗa don wannan za'aman, na ji wani yaro shi ma malam da sai kun biya masa luga, wai za'ama ya je yana ta cewa riyawa. Baka san za'ama tana zuwa da ƙala ba? Ka je ka duba Sahih Bukhari, hadisin Abu Sufyan wanda ya ce fa za'amta Allah, ai qulta la kenan. Ka je ka duba ga za'ama a nan da ma'anar ƙala ne ko ƙulta. Tana zuwa da ma'anar ƙala, amma sai wai riyawa kace kawai a nan. Wato wa man za'ama, wanda ya ce anna shaykha radiyallahu anhu qala inna min kalamin lahil qadim, cewa wai daga zancen Allah qadimi take, aw min alquran, aw min alhadith alqudusiyya, aw min ayi wajen min wujubi wahayin nubuwa, fa huwa kazibun muftarin ala shaykh radiyallahu anhu. Kaga waɗanda suka san shi dama an zo an ce littafin nan akwai dasisa a cikinsa, an zuba masa da sa'is. Hatta littafin nan da lokaci na Kashifil Ilbas za mu yi bayanin irin ƙarerayin da aka ɗauka aka cusa a cikin wannan littafin, kuma an sha faɗa an barranta daga gare su, amma har gobe in kuka zo majalisan ku irin wannan sai kun ɗauko maganar kun kuma cusa 'yan Tijjaniya ita. To wannan maganar dai, wannan littafin dai gashi littafi ne na ɗariƙar Tijjaniya, kuma ka je ka neme shi, yana ƙaryata abin da ka faɗa. Wannan maganar da ya gani a cikin Jawahirul Ma'ani ba maganar Shehu Tijjani ba ce, almajiransa sun ce bai faɗe ta ba. Ire-iren ku ne da aka yi a can baya suka je suka buga littafin suka cusa magana a ciki. To sannan dai zan tafi a gurguje kan wata nukuda ita ma da wani ya ɗaga wannan littafin namu na Awasim. To kai yanzu
Sai ka kama sunan shi.
Yanzu kai ba zuwa kai ka zauna muka karanta ma littafin nan ba, ya za ka zo kai mana digirgire da littafin? Kuma ni wani abu da ya bani dariya, ya je ya buɗe shafi na 141, kace to gashi mun buɗe, ya ce ƙasima fitawassil bin rasuli sallama wa bil wali, ko sai ya ce a za'amatul wahabiyya. To nan ne wai za'aman tasa ta zo, wai maimako ya ce wahabiyya sun ce, kawai zai ce wai sirriya kullaha. To har dai zuwa ƙarshe inda yake cewa, inda nake so na kai mu, wai ya ce malam ya zage su, wanzur ila aqwalihim khususan aqwalid dagutu salis lil wahabiyya. To wannan kalmar ta dagutu, ka tafi ka je ka duba kamus ka ga meye ma'anar dagutu. Dan misalin da zan baka a cikin Mu'jamul Lugha al Mu'asara, aka ce shi dagut wato mufrad ne, ane masa jam'i da dawagit, shedani ko kuma duk wani abu da ake bautawa ba Allah ba, na daga aljani ko mutum ko gunki. Sai ya ce wa kullu ra'isin li aqidati dalali. Kaji inda malam ya samu wannan kalma.
Wane mutum?
Duk wani shugaba na wata hanya ta bata, to shi ma dagutu ne. To a nan aka kifar da kai saboda baka koshi da luga ba. To ka gani malam, saboda malam ai lokacin ne da aka tattare, wallahi mun so mu buɗe abubuwan nan mu wargaje aiki.
Lokacin ya ƙure, Allah za mu yi haƙuri.
Sannan ya je ya duba tafsirin Ibn Ashur a cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, faman yakfur bi dagut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wuska, har zuwa ƙarshe.
Ya je ya duba me wani bayani Ibn Ashur yayi akan dagut. Sannan a cikin wato al-Imam Dandawi a cikin Al-Wasit nasa shi ma a dagut ya ce ismul likullu ma ya dagal insan, har inda yake cewa wa kullu ra'asin fid dalali. Wannan kullu ra'asin fid dalal din Eh, shi ake nufi dama.
Dan Wahab Abdul Wahab.
To ai dama malam shi ya kawo a nan gurin, wai suka ce ya zage shi, ai gaskiya ya faɗa. A luga irin su sunan da ake gaya musu kenan, ba zagi ba ne dama abin da ya faɗa. To abin da zan rufe masa da shi, shi wannan shi kansa ai kaga malamin da ya ga cewa kwabarsa kawai ya shirme a nan gurin, sai ya karɓe lazimi ya ce kawai sai a zama na gaba, saboda ai gurin ba zai taɓu ba. Mun kalubalance ku wallahi, ba ɗan wahabiyar da ya isa ya raddin wannan littafin. In ya isa kuma, ni na gaya Asadus Sunna da shi na rufe bakinsa, in ya isa ya kaɗa alƙalami ya yi rubutu akan Awasim ya raddinsa. Sannan muna tuna muku wataƙila abu uku da zan rufe da shi in ba wa 'yan uwa. Na farko, zaman da malamai suka yi a lacce gidan Alhaji Ubalida, kwata-kwata ba ku tattauna akan abubuwan da aka yi ba. Ai sun ɗauko maganganu na ilimi, sun yi magana akan wasu littattafai da suka yi magana akan manhajin Muhammad bin Abdulwahab da ayyukan da ya na ta'addanci. To ku ɗauko wannan littattafan ku ce babu maganganun a ciki, abin da suka faɗa ƙarya ne, kuma ku ƙaryata ayyukan da ya ɗin, kuma manhajin yana bayuwa zuwa haka. Ai wannan ba zai ɓoye a gurin kowa ba. Idan Shekau ya harba bindigarsa, littattafan suwa yake karantawa? Cewa ye waye yake ba shi fatawa? Kuma fatawa Ibn Taymiyya na yuqtalu yuqtalu da aka karanta a gurin ƙarya ne?
Gaskiya ne.
Babu maganar kisan?
Duka tabbatattu ne.
Duka waɗannan tabbatattu ne. To ku dawo ku kore su, ku ja babi babi na matsalolin da aka tattauna a gurin, kowace nukuda ku ƙaryata ku ce ba haka ba ne. Sannan abin da zan ƙara muku da shi shine, na'am, to ban yi tsallake ba dai aiko. Wato abin da zan ƙara muku da shi shine, a cikin abin da kuka tattauna ba ku sako mana maganar sharhin da malam ya ce Lawan Triumph ya zo ya yi wa shi wannan littafi na Muktasar ba. Maganar Muktasar ɗin nan, wa'yansu sun ɗauke ta sun juya ta a social media, sun ce malam ya yi magana a kan wai ya zo ya karanta Jawahirul Ma'ani. Ai wannan malam Junaidu ne ya faɗa, ya ce Abdallah Gadon Ƙaya ya zo ya karanta Jawahirul Ma'ani shafi ɗaya zai koma Izala. Shi kuma malam cewa ya Lawan Triumph ya zo ya ɗau muƙaddima ta Muktasar ya mata sharhi, har ya gaya masa ma abubuwan da ya ciccire masa ya yafe masa, amma kwata-kwata ba ku tauna ta a gurin ba. Sai ka ce wai ai kun karanta Mukhtasar Khalil. Mukhtasar Khalil dai ba littafin da za a yi masa irin wannan magana ba. Magana ta gaskiya, yauwa, ba za a gaya masa haka ba, ba za a ci masa mutunci ba. Dan alƙalan nan na ƙasan nan kaf, in dai shari'ar musulunci za su, to da Malikiya suke shari'a. Kuma har gobe Muktasar ba littafin da za a wofintar a wulaƙanta a fagen ilimi ba. Littafi ne abokin tsufan yaro, abokin mutuwar tsoho. Na haka idan dai da gaske ne, to a sa mana shi a majalisi, a sa shi a majalisi. Wa'annan littattafan guda biyu, da Mukhtasar Khalil da wannan Madarijis Salikina da kuka ce kun gama karanta littattafan ku, to ba mu ji kun karanta Madariju ba. Muna neman a zo a karanta mana Madariju, ga irin su Al'imanu. Da haka abubuwa ne wa'anda ku yi haƙuri, abubuwan da aka faɗa a kanku haka suke. Kuma duk wa'annan abubuwan da kuka faɗa, kun jawo ayoyin kafirai kuna gaya musulmai. Dama wannan duk malamai sun faɗa, haka ɗabi'ar take, haka ƙa'idar take. Mutum yana sallah, yana la ilaha illallah, yana zikirin Allah, amma ana ce masa kafiri. Da haka ina baka shawara a ƙarshe, Lawan, ka daina kafirta musulmi. Ka gani dai ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, kuma na yi sallah, na yi azkar ɗin da manzan Allah yake yi na safe da na yamma. Duk wani abu da manzan Allah yake yi ina tare da shi. Kafata duk inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa ina ajiye kafata, kuma ina koyar da iyalaina akai. Kuma ni ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, saboda haka aka ce duk abin da manzan Allah ya zo da shi shine ɗariƙar. To yaya za a yi a zo a ce min kafiri kuma in ji wannan kalma in shiru? Da haka wannan kalmar bata dace da mu ba, a dai samu waɗanda za a gaya wa ita. Mu musulmai ne, muna la ilaha illallahu, kuma ita ce rayuwarmu, muna fata mu mutu a kanta. Da haka da 'yan waɗannan kalmomi nake ba da haƙuri, musamman ɗan zafi da aka ji na yi, a yi haƙuri.
Allah ta'ala ya mana afuwa. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ‘yan uwa, ko yanzu aka tashi an gama komai, na san kowa ya ji daɗi. Kowa abin da yake ji a cikin zuciyarsa na jin rashin daɗi, to an warware masa shi. Mu musulmai ne kuma mun imani da Allah kuma muna son manzan Allah. Kai dai ka nemi kafiri a gidanka, ga dai malaminka ne ba mu hujja, ga shi a littafin ku aka gaya mana al'iman, aka gaya mana mu ma musulmai ne, to ba mu san inda ka samo kafircin ba. To don haka yan uwa, ba da tsawartawa ba, akwai sayyadi Malam Shammar At-Tijjani, shi ma ɗaya ne daga cikin samarin Tijjaniya a cikin wannan gari namu Kano. Yau fa na 'yan garin ne fa, kuma ɗaliban Malam Maɗatai, eh, ka gane, kuma ɗaliban Malam Nura Arzi, eh, kuma ɗaliban ɗalibobinsu ne duk gabaki ɗaya wa'annan wanda kuka suka shiga muku hanci. Don haka ɗagutai na mance al'afuwan. To don haka ana Shammar, bismillah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن اهتدى بهداه واستنى بسنته إلى يوم الجزاء. وبعد، أن السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
Saboda lokaci kai tsaye zan shiga zuwa abin da ya tara mu. Amma abu na farko, ita wahabiyanci ko aƙidar Izala tamkar yahudanci ne da nasaranci. Allah abin da ya ce, walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba za su taɓa yarda da kai ba sai ka bi tafarkin su. To haka Izala take. Duk wanda ka sani in dai sunansa musulmi ba a cikin wahabiyanci yake ba kuma Izala yake ba, to ba musulmi ba ne ba. Wannan shine aqidar su, kuma wannan abin shine a rubuce a cikin littafin su. Yanzu idan ka ɗauki littafin Adarus Saniya misali, duk abin da ke Muhammad Abdul Wahab abin da ke cewa kafin zuwansa da malamansa da malaman malamansa ba san ma'anar la ilaha illallah ba. Ya ce duk wanda ya da'awar ya san menene la ilaha illallah kafin zuwar wannan baiwar, wahabiyanci shine baiwar da Allah ya musu. Ya ce kafin zuwar wannan baiwar da Allah ya mana, ce wallahi wa qad kazaba wa iftara, yayi ƙarya kuma ya ƙirƙiri ƙarya. Duk wanda ya ce ya san menene musulunci, ya san ma'anar la ilaha illallah kafin zuwan wahabiyanci. So wani shine abin da wahabiyanci yake. Don haka ni dan ba wahabe ya kafarta wani, billahi la ilaha illallah, ba abin da nake ji, ba abin da nake ji, yanda ka san ya hura usar haka nake ji. Dan ba wahabi ya shekara yana cewa kafiri mushriki, ba abin da nake ji wallahi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, aka maka Allah ya magana Madarijus Salikina baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Madarijus Salikina da shi da Jawahirul Ma'ani a gurina kusan abu ɗaya ne. Inda aka sha bamban a wasu gurare ne. Na farko, tarjama Shehu Ahmad Tijjani da aka yi, falal Salatul Fatihi, sai kuma girman darajar wasu waliyai da mu muke ganin girman su, ko kuma duk sufaye, misali Muhyiddin ibn Arabi al-Hatimi radiyallahu ta'ala anhu. To shi a gurin shi Ibn al-Qayyim da malamin sa ba mutane masu mutunci ba, mutanen kirki ba ne ba, waliyai ba ne ba. To dan bambance bambance wannan guraren su kaɗai bambance abin da ya bambanta Jawahirul Ma'ani da Madarijus Salikina. Amma da Jawahirul Ma'ani da Madarijus Salikina kusan duk abubuwan da aka tattauna na ma'arifa kusan abu ɗaya ne. Bambancin da ke tsakani sai dai ibaratu na shatta shatta wa manaka wahidun wa kullu ila zakal maqami shiru. Ibarar daban-daban ce amma mana iri ɗaya, sai dai wannan ya fani da wannan lafazi, wannan ya amfani da wannan lafazi. Amma kusan duk abin da aka tattauna na ma'arifa, wusuli, fana'i, ga sunan dai dukkaninsu abin da Shehu Tijjani tattauna a cikin Jawahirul Ma'ani su ne a cikin dai wannan littafi na Madarijus Salikina. So wannan kusan duk abu ɗaya ne. So zan ɗan tattauna abubuwan da su waɗannan mutanen suka ɗan ce ko suka tattauna a wannan zaman da suka yi. Na farko, shi shugaban zaman Tramol yayi da'awar cewar duk rubuce-rubutun da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi